Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin, wato fagen tattauna tare da bakon kasancewa na tare da mu a ɗakin shirye-shiryen namu. Barkamu da Umar.
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci mun shiga zagaye na ƙarshe na wannan shiri na Afirka Gari ya Waye, shirin da kan gayyato fitattu ko kuma manyan baƙi domin tattauna da su akan maudu'ai daban-daban. To a yau mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa kuma wanda ya yi takarar neman kujerar shugaban matasa na jam'iyya mai ci ta APC a zaɓukan da suka gabata na convention, wato Alhaji Aliyu Abdulbasi Drasko, wanda kuma da shi za mu tattauna a cikin abin da ya shafi gudumawar da matasa kan bayar a irin wato siyasar mu ta Najeriya, ko kuma wace irin gudumawa matasa ke bayarwa a farfajiyar siyasar Najeriya da ma makomar matasan ma a Najeriya baki ɗaya. To Haji Aliyu, barka da shigowa cikin
Barka dai.
Barka da shigowa.
Barka dai.
To a gurguje, muna da ƙarancin lokaci. Farko mu ɗan koma baya mu gama dalilin da ya sa ka yi sha'awar ka fito neman takarar shugaban wato jam'iyyar matasa kai na ƙasa na jam'iyyar APC mai ci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
A lokacin da na so in fito takara, na samu matsaloli daga iyaye, abokanan iyayena da yan uwa ga baki ɗaya farko.
Da farko ba su so ba?
Ba wanda ya so siyasa na farko. To a lokacin da na fara yi, sai na gaya mahaifina, to ni fa sana'a nake so man ɗauke ta, ita ce ma aikin da zan yi. Sai ce ma menene dalili? Sai na ce ma ni na zo daga Jigawa ne, kuma a jihar Jigawa muna da ƙarancin kamar wayewa, ko kuma zan ce maka ƙarancin ci gaba a cikin jihohi Najeriya, an bar mu a baya. Sai na ce mai to kuma a duk 'yan siyasan da nake gani a jihar Jigawa, daga shekara 60, 70 sai 50, to menene dalili haka? Sai ce mu ai dama ce suka samu. Sai na ce to mu ba mu da dama kenan matasa a Jigawa. Sai mamana ta ce mun zan iya shiga siyasa? Sai na ce mata to ai siyasa mece ce inda zan sa gaskiya raina. Sai akwai abokanan babana da suke ce mai a'a, akwai kuma wanda suke ce mai eh. To da na fito takara, sai da na je jihohi guda 17, inda ma ba ma yanki na ba. Na je Kalaba, na je Benue, na haɗu da wayansu gwamnoni, wasu ba da gwamnonin ba, na haɗu da sanatocinsu. Dalili haka shine ga a can akwai iri na. Sai na fuskanta akwai iri na, amma ba su da damar su fito su yi magana ko su ce za su yi takara. Wasu ƙarancin ko kuɗi, kasan siyasar Najeriya, ko ba ka da kuɗi to ko kuma ka san wani. Idan ba ka da wani bin, to kai fa talaka ka shiga uku. To da na dai sai da na ɗauka mutane guda 1,300 da wani abu, ina da su a wani takarda, wanda na san Da 300 da wani abu matasa.
Dubu ɗaya?
Ina da lambar su kuma ina da komai nasu, duk daga yanki na, daga North West har daga South West ma na samu. Sai na ce to shikenan. Da na haɗa kan wa'annan, sai na dawo gida, sun ce to ga kujerar da zan nema. Lokacin da na fito neman kujerar, alhamdulillah, na karɓi gabaki ɗaya, dan daga Jigawa ni kaɗai ne, babu wanda ya nemi irin kujerar da nake da. Wani ma bai ma santa ba. Sai da na nuna mutane ga irin kujerar ma da ake gashi ma zaɓen ba ma irin na jiha ba ne.
To da farko da an gaya muku cewa ku za a ba takarar kenan yankin arewa maso yamma?
Ka san kujerar ta zo ta fito daga Kano, amma mu a lokacin ba mu san consensus za a yi ba. Farko mun zata za a yi zaɓe ne ƙato bayan ƙato kamar normal yadda za a yi mu bu delegate.
Haka
To sai ranar zaɓe aka ce mu janye. Mu ba mu janye ba kan lokaci saboda mu 'yan takarkari shida ne. Akwai wanda suka janye a kan lokaci, akwai wanda sai 3n dare ma, ni sai 4n dare ma na janye.
Wanda kuma A'a, to amma ya kuka ji bayan da aka maida takara, aka ce an maida ta yankin, wato inda dai shi wannan shugaban matasa na APC ya fito yanzu, kuma kun ci gaba da rungumar tafiyar ba wata matsala, ko dai har yanzu akwai kaikayi a ranka?
Yau da safe ma na yi waya da wanda yake kan kujeran, muke waya da shi yadda za in dai dama ba dan kanka ka fito takara ba, idan an ba wani sai ka tsaya ka duba kai wani irin ci gaba za ka kawo matasa.
Eh, haka ne.
Idan dai har dan yankin ka kake, to sai ka dinga dagewa ana yawa yankin ka wani abu, ko ba kai ba, in dai za a dinga yawa matasan yankin naka dama abin da ma ka fito yi kenan ai.
To mu koma jiha ka ta Jigawa, kamar yadda kake ganin ko yadda ka yi bayanin akwai ƙarancin matasa a cikin harkar siyasan nan. Yanzu kawo yanzu me kake yi a jihar wanda har ka fara wayar da kan matasan suka fara karɓar tafiya?
Ka san Jigawa an fito da ita daga jihar Kano. To yawancin siyasar Kano da Jigawa za ka ga kusan abu ɗaya ne.
Eh, haka ne.
Yanzu kamar a Jigawa akwai wani abu yanzu da ake yi local government by local government. Shi wannan local government din by local government, duk wata ana warewa, ana zuwa ana kamar wani abu kamar program na matasa, yanda matashi zai iya fito zaɓe, shekarun da zai iya fitowa zaɓe, takardun da ya kamata ya fito zaɓe, kuma ga yanda ake zaɓe, kuma ga yanda za a zaɓe ka. To duk wata muna cire local government muna haka.
Da za a je a zauna a tara matasa.
A zauna da matasa a gaya musu yanayin yanda ake, tunda ka san yanzu zaɓe ya zama sai an ba matasa ƙwaya, an ba mu abubuwa.
Oh.
To yanzu zamani ya zo sai mu dinga nuna musu, to idan kun ga an ba ku ƙwaya, to a dinga ɗauko 'yan gwamnonin tare a haɗa da mu, sai a ba mu ƙwayan duka, kaga sai ya fi zama daidai.
Eh, wato in ba haka aka yi ba kada matashi ya yarda da
Yawwa, to in ba za yawa karɓa. Amma in dai shi ɗan siyasa zai fito da ɗan shi, to a yi tare. Amma in dai ba zai fito da ɗan shi ba ya ajiye shi a gida, ko kuma ƙila ma ɗan bai ma ƙasar a yin karatu, kaga ai wannan zalunci ne.
Na'am, ba shakka.
To a matsayinku na waɗanda kuke na hannun daman shi wannan shugaba na matasa na yanzu na ƙasa Dayo, ka gamsu da irin kamun ludayin da ake wajen ganin cewa matasan sun samu ci gaban da za a iya damawa da su a siyasa?
To ka san kowa da yanayin yadda yake tsarin mulkinsa. Idan kai kana ganin naka daidai ne, to in wani zai ga shi ma naka ba daidai ba ne.
Eh.
Kowa da yanayin daga inda ya fito, kowa ne daga abin da yake so ya ci gaba. Wani ci gaban shi shine kawai ya taimaki matasa, a wani kuma ya janyo nashi, a wani kuma ya janyo al'umma. Kaga kamar ni tunda Dayo ya zama shugaban matasa na Najeriya, an yi youth summit, shi ya mun message ya ce na zo, kuma na zo na wakilce jihata, na wakilce yankina. Ka san shi irin wannan abu na matasa ba za ka iya duka ba, sai dai ka iya naka. Dayo yanzu bai isa ya zo arewa ya ce zai yi wannan abu ba saboda yanayin kabilanci da aka saka a zuciya.
Eh, haka ne. Eh, eh, sosai.
So sai dai in zai tafi da su ma matasan Hausawa, shi sa aka ba shi ma akwai na North West Abdullahi, shi kuma sai ya dinga shi ya san me arewacin take so.
Eh, haka.
Ka san kowane yanki da abin da suke so. Akwai abin da in ya ɗauko za a ce ba al'ada ba ce, ba addini ba ne.
Haka ne. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Ga ma mataimakin nasa ma kansa daga arewa ta yamma ɗin ya fito.
To ka gani shi ma mataimakinsa daga arewa ya zo, kuma shi ma dole ya san abin da muke so.
Eh, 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 haka ne. To kamar a lokacin in na mai da kai baya a lokacin takara, wasu sun yi ta cewa kai ba ma ɗan Najeriya ba ne, wani ya ce kai Balarabe ne, wani ya ce kai Bature, ya ka ji da irin waɗannan?
Na samu wannan ƙalubalen haka. Akwai 2011 wanda ya taɓa ce saboda Buhari yana yawo da mahaifina lokacin 2011 CPC.
Eh.
Sai wani ce ni ake gaya mahaifina shi ba ɗan Najeriya ba ne. Shi ni mahaifina ɗan gidan sarkin gabas ne ma. Jika ne a gidan masarautar sarkin gabas na Ɓaɓaran ma gabaki ɗaya.
To, to,
Kuma kakata ya ce a wajen sarkin Fulani na Ɓaɓaran ma.
to. Wato jinin Fulani ne ba na Larabawa ba.
Eh, idan na ce maka ban da jinin, ina da jini wanda ba na Najeriya ba amma ƙalilan ne.
Eh, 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 kaɗan ne.
Kakanni na a Najeriya ma aka haife su, wanda ma suka haifi iyayena.
To, eh, na gane.
Na'am.
To wannan dai kai bai ma ɗaɗara ka da ƙasa ba.
To ai abin da ya saka bai daɗa ran da ƙasa ba, ko da a ce ni ba ɗan Najeriya ba, in dai na zo na wuce shekara 15 ma na zama ɗan gari.
Eh,
Ka zama ɗan
To
ka zama ɗan ƙasa.
ƙasa.
kaga doka ba inda ta ce ba zan yi takara ba ko wani abu.
Eh, eh, sosai.
Na'am.
Ko kwanan nan ma mun ga yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba ma waɗansu 'yan ƙasashe waje har 100 da wani abu izinin, kuma ana ganin
To
Izinin shaidar zama 'yan ƙasa.
cewa an ma fara kenan.
ka gani?
To a bayanin ƙwaya da kai da sauran batutuwa da ke sa matasa watakila Ba sa ma la'akari da makomarsu. Akwai yiwuwar za a iya magance wannan matsalar ƙwaya har ɗan matashi ya ji cewa shine manyan gobe?
Ni dai tun da aka haife ni a tarihin Najeriya ban taɓa ganin ma zamanin da ake yaƙi da ƙwaya ba kamar wannan shugaban NDLEA Buba Marwa. Tsakani da Allah ban san shi ba, bai san ni ba, amma game da yadda na ga yake ƙoƙari, to ina tunanin ban taɓa gani ba. Ni ina da wayo wanda yake yaƙi da ƙwaya. Kuma ka san shi shaye-shaye wani abu ne da ya zo arewa. Yanzu ka duba babu aikin, kuma ɗalibai ba zuwa makaranta, to wannan ma wani matsala ne, ka gani. To ka gani.
To a kana ganin dai a irin kamun ludayin da shi Buba Marwa ya ɗauko za a iya magance
Zai da iya ƙoƙarin sa, ai ba wanda ya siya na shaye-shaye arewa.
Me yasa ka ce?
To ai abin ba zai yi ba, saboda tun abin yana zama ga matasa ne kada yanzu ya zama matan aure, iyayenmu mata, iyayenmu maza, yayyinmu, kannan wanda bai kai ba yana yi, yanzu wanda ya wuce yana yi, tsoho yana yi. To abin ya zama wani masifa ne a arewa.
To ya ka kalli irin ra'ayin shi shugaban wannan hukuma da yake cewa duk wanda zai shiga takara a riƙa ma gwada kwakwalwarsa a ga ko yana shan ƙwaya ko yaya? Ka gamsu da irin wannan tsarin?
Ni na gamsu, amma abu ne wanda ba zai yi ba ran kai ɗaya.
To me yasa?
Saboda ai ba shaye-shaye ba ne zai hana ka yin Yin aiki.
Oh, yin aiki. Oh, to.
Ni a gani na, saboda za ka ga wani shi shaye-shayen ne ma yake saka shi aiki. Wani za ka gani, ni abin da na sani shine idan wani irin shaye-shaye kake, ni kaga yadda na ɗau shaye-shaye shine shaye-shaye shi abin da na ɗauke shine mutum ya yi tun safe har dare.
To.
Yawanci yanzu a arewacin Najeriya bana maganin laifin matasan shaye-shayen, saboda ba laifin su ba ne matasa, manyan mu ne.
Iyayensu, oh, manyan da ke basu Da ke basu.
Na Najeriya. Saboda za ka ga ɗan siyasa, sanata ko wani ya so ƙwayoyi adduna yana ba wa matasa. In ka tsaya ka duba, to shi kuma tun yana ƙarami ake ba shi. Wani dama bai san iyayen shi ba, tun da ka san yanayin haihuwa da ake ana Hausance, sai ga mutum ɗaya yana da 'ya'ya 30, bai ma san da zai kula da su ba. To ai ba ma shaye-shayen ba ne matsala, waye ma mahaifin ka shi ne. Wani ma bai san da aka turo shi ba, wani almajiranta ma aka turo shi. To ka gani.
To wato wannan dai babban amma ka taba an karar da su waɗannan shugabannin matasan jam'iyya akan irin wannan haɗarin da kai ka hango?
Na taɓa yin magana so ɗaya kafin in yi takara. Ba zan gaya maka da wayansu manya ba a Najeriya, ya zame mun ma matsala.
To da ka bayyana ma wannan.
Yawwa, to ka san ba wai za ka ji tsoro ba, tunda ba wanda ya sai maka wani abu in ba Ubangiji ba. In dai ka fito, to dama ka fuskanci irin wannan ƙalubale na rayuwa. Amma akwai mata manya a Najeriya wanda ina gaya maka idan ka je ka faɗi wannan ma ila ba za ma ka je ko ina ba, saboda ai to waye zai musu aikin zaɓen?
Ce Wannan ya ce maras kunya ne ma.
Yawa, su kai baka ma baka da tarbiyya, bacin kai ka faɗi gaskiya. Ka san a kullum mutum uku ne ba shi da gaskiya, ko yaro ko talaka. Shi ne kaɗai mara shi gaskiya.
To.
Amma in kana da kuɗi kuma in ba yaro ba ne kana da gaskiya, amma in dai kai yaro ne ko kai mai talaka ne, to mara gaskiya ne a Najeriya.
To ya ka kalli dokar nan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu na Not Too Young to Run? Watakila daga wannan shugabancin matasa na jam'iyya da ka nema nan gaba, me kake hari zaka nema?
Na so man fito takarar ɗan majalisar jiha. To amma duba da ƙalubale da na samu daga yanki na kuma daga tsakanina da shi mai girma gwamna, ce in yi haƙuri kuma karan fito takara. Ya ce to ba yanzu ba. Sai na ce to shikenan, zan yi biyayya wa jam'iyya kuma zan yi biyayya wa su manyan jihar Jigawa. Amma akwai lokacin da ka san ana hana ka, ana hana ka, akwai lokacin da in kai wani ƙarfin kuma mai hana ka sai Ubangiji gaskiya. To shine.
To amma so da yawa akan ce wato ku matasa in kuka tashi kuka jajirce wajen ganin kun taimaka ma shugabanni sun kai ma kujerar su, sai su bakku a baya, ba sa ɗaukan matasan su dora su a wasu manya-manyan mukamai. Ya kuke ji da irin wa'annan abubuwa?
To kin ga wannan shine ma babban matsalan da muke samu. Za mu yi wa gama mutum, za mu yi wa mutum wahalar zaɓe, sai kai shekara ɗaya kana mutum wahalar zaɓe. To duwa fa da an ci shi matashi dama aikinsa shine nemo ma zaɓe, kai baka san daɗi ba. Idan ya ce dawo nan jihar Abuja kuma ba za ku ƙara ganin shi ba sai an yi wata shekara 3. To amma yanzu ka san kullum ƙara wayewa ke, kamar yadda na gaya maki. Yanzu babu wani ɗan siyasa a Najeriya zai ce sai ya yi shekara 3 zai koma ƙauyensa kuma ya ce zai ce zai za a ƙara mulki, duka zai ci. To yanzu zamani ya zo da su ma matasan su ne a cikin da ai mu matasa sai dai mu maka yaƙin zaɓe. To yanzu nan mun an ba mu ma dama mu yi zaɓe, mu ma za mu zaɓi Irin wanda muke so ne. Da mu wahala muke yi, to yanzu amma an yadda mu ma a zaɓe mu. Da ai ba a yadda ma a zaɓe mu ba har da za ma mu fito, sai dai dolan ka ko ka ki Allah sai dai ka zaɓi manya. To amma yanzu tunda Allah ya ba mu dama, kuma shugaba Buhari ya ce to mu ma mu je mu yi zaɓe, to mu ma dole a zaɓe mu yanzu, lokacin mu ne yayi.
Eh, ana fitowa.
Na'am.
Tun da ka zaɓi siyasa a matsayin sana'a, har yanzu kana kan wannan ra'ayi?
Gaskiya ni ina kan wani ra'ayin, domin idan ka tsaya ka duba, sana'a kala-kala ce. Akwai sana'ar Allah, akwai kuma sana'ar jari hujja.
To, yaya bambancin su yake?
To akwai wanda shi ɗaukar sana'ar da ya yi a siyasance shine nawa na zuba nawa zan kwashi.
Nawa zan
Kwashe.
Akwai kuma wanda yake sana'a duk abin da ya zo farin layi hamdu, albashinka ba haramun ba ne ka ci. Kuma a yanayin yadda aka saka albashi a Najeriya, alhamdulillah, sai dai in dama abin da kake so ya fi wannan. Amma in dai albashi ne na Allah da Annabi, ai Najeriya ko ina tunanin an ba duk wani dan siyasa albashi daidai da wannan kujerar nashi.
Haka ne.
Kuma abin da ya saka na ce maka ita siyasa kamar ta zame mun ni kamar sana'a, sana'a ta wajaje kala kala. Ni yanzu in ba siyasa ba abin da zan yi, ba zan iya maka wani abu wanda na san cewa saboda nan na fasaha.
Ka fi sha'awar ta, eh, ko abin da ka karanta kenan?
Ban karanta ta ba.
Oh, to.
Kwamfuta ma na yi.
Oh.
Amma abin da ya saka akwai matsala ne idan ba mu yi siyasan ba, nan gaba kila za a zo ma ban ba a ma san da mu ba.
To.
Saboda a ce a wannan zamani za ka ga ɗan shekara 30 babu shi a minista, to ai ka ga da matsala. Wace ƙasashen ma 30 da wani abin yana zama shugaban ƙasa. To mu ko yanzu 30 da wani abin ma sai dai ɗan majalisar jiha za ka iya fitowa, saboda abin an matse. Wani ɗan majalisar tun da ya hau bai taɓa sauka ba, kuma ba abin da yake ga suna ai.
Eh, to yanzu kamar za a iya cewa a burinka, tun da ka fara saka kafarka a cikin harkar siyasan nan, kana da ra'ayin nan gaba kai takarar gwamnan Jigawa, watakila sanata, watakila kai takarar shugaban kasa? Irin wannan tunanin yakan zo maka a rai?
Yana zuwa min, amma kuma duba da idan na ga in dai ba zan iya gyara ba, bana buƙatar shi. Daidai inda zan iya gyara nan zan tsaya. Idan zan iya gyara zuwa gwamna, to zan yi gwamna. Amma babu wani amfani in zama gwamna da jinya kuma ban yi aiki ba, kuma wacce na gama nan dai dole zan ɗauka.
A to, me zai hana aikin? Ai lokacin shekaru sun kawo, watakila kuma tunaninka ya
Ka san a inda na ƙara tsoron Najeriya shine mai iya gyara Najeriya sai Allah. In ka tsaya ka duba zaɓen 2015, mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yana so ya aiki, amma a Najeriya ko mun san da za ka yi aiki, za ka iya yanka ka bar wa Allah iya barin shi, saboda abin ba naka ba ne. An riga abin ba yanzu ba ne.
System din ne.
System ɗin is so corrupt to the extent that kai ba corruption din ya yi yawa, mai wankin kama corrupt ne a wajen fara. In ka je ministry za ga mai shara ma is corrupt, sai 9 zai zo maka, shi ma kila ogan shi kuma sai 11. To tun da ƙasa sama ne, sai dai in za a yi kan mai uwa jawabi duk a canja kowa.
A'a, to a kawo.
A kawo sababbi, tun da yanzu ka tsaya ka duba matasan mu ma a matsalar mu muna son mu yi kuɗi da wuri. Kowa burin shi ya yi kuɗi ya siya mota, kowa burin shi ya yi kuɗi ya gina gida, ya aure, ya nuna arziki. Kuma in dai da aka saka mun dai muka ci gaba mu matasa da saka ran kuɗi na sauri, duk abin da ka ji an ce maka wannan na sauri ne ko kuma abu mai sauƙi ne, to ka bincike shi. Tsakani da Allah ba za ka riƙe shi yadda ya kamata ba. To kowa kuma yanzu abin da yake so za ga irin harkar Yahoo ɗin nan a kudancin Najeriya ya yi saboda kowa ba shi da iya riƙe zuciyar shi.
matasa da yawa.
Kowa yana jira kuma ya gwamnati ta mai bacin kuma ba gwamnati ba ce za ka jira ta maka, sai ka tashi ka fita sai ka nema.
Me fatanka a wannan zaɓe da ke tafe, a watakila wajen ganin kayi magana cewa ɗan shekara 30 ma babu shi a minista? Kana tunanin a samu wani canji a farfajiya, a samu a cikin naɗe-naɗen da za a yi na watakila in Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara?
To ai Bola Ahmed Tinubu ina ji ya zama shugaban kasa, sai dai in jira ya rantsar. Ai ba nasara wani ya riga ya samu.
Me yasa ka ce?
To ai ban ga wani dan takara wanda zai iya buge shi ba.
Saboda me?
To akwai dan takara ne? Ai babu shi.
Ga Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban kasa shekara 8, kuma ya yi ta takarar nan, ya fi shi Tinubu yanzu takararsa ta farko.
To ai sisa ya fita daban. Ai 2015 bai fito ba saboda ba lokacinsa ba ne. 2019 bai fito ba saboda ba lokacin shi ne, amma yanzu ai an fito.
Wato yanzu lokacinsa ne kenan.
Lokacinsa ne. Arewa ta gama, sai ta ba wa 'yan kudu. Kuma matsalar da ake samu shine ba fa wai daga arewa ne zaka iya aiki ko daga kudu, a'a, me ka iya ne. Idan ka tsaya ka duba, mutum ɗaya bai isa ya gyara gida ba.
Yanzu girman ofishinka ai mutum ɗaya ba ya gyara maka, sai dai mutum ɗaya. To za ka ga idan oga mai kyau ne, to yaran shi masu kyau ne. Bola Ahmed Tinubu, ka tsaya ka duba structure mutanen da yake da su a tafiyar nan, za ka ga babu jahili. Akwai matasa, akwai yara, akwai tsofaffi, akwai kakanni, kowa da inda za a bashi, kuma kowa da inda yake da ilimi a wajen.
Kuma zai yi hakan kake gani? Dan a sau da dama an sha irin wannan yaudara, ko tambayar da Fa'iza ta yi ɗazu da ka amsa. Sai a tura motar.
Sai kuma ta tashi ta tafi. Da akwai kuma lokacin da yanzu zamani ne zo da koda ka tura motar, motar ba ta tafi saboda direban ma yaro ne.
To dole sai da matasa.
To ai ni ban ga wani ɗan takara da zai iya buge Bola Ahmed Tinubu ba ne. Babu shi wallahi yanzu dai a wannan yanayi.
A yanzu haka.
A da gabana yana faɗi. Wata ran da muka ɗan samu primaries, ran da Bola Ahmed Tinubu ya ci primaries, ina ɗan shakka.
Gabanka yana faɗuwa,
Eh, da. Amma tsakani da Allah ina ji yanzu a gani na ma campaign ɗin ma in ya ga dama dai yayi.
Ba sai ma yayi ba.
To me zai jira yi? Ai abu ne wanda aka ce ka riga ka zama ne. Allah ne wannan. Aka ce wa na raina wanda nake gani kullum bai taɓa fitowa takara ba.
Amma tsaya ka ji, a cikin mintocin da suka rage mana, in ka ce zai iya kawo yankin Yarbawa na jihohi shida, wannan kowa ba zai yi maka musu ba. Amma inda fa ƙuri'un Najeriya suke a arewa suke.
Ɗaya kenan.
Arewacin ƙasar nan.
Kuma ga Atiku ga Kwankwaso.
Yawwa, to na ji daɗi da kamo wannan magana. Ka san Iyamuri Peter Obi zai yi. Ka riga mun san wannan.
To.
Mun riga mun san Iyamurai za mu samu kamar kaso 20 ne a cikin 100.
A wajensu.
A wajensu. Yarabawa ko za mu samu 99%.
To.
Idan ka zo ko arewacin Najeriya, mu kuma fa mu da muke son shi mai ina ne?
To ai masu son Atiku ba su fi ku yawa ba a arewa?
Ta ina? Ai inda Atiku masu son shi sun fi da ya ci zaɓen 2019. Ai bai ci ba.
Ban ji ba.
Ai da Atiku yana da arewa ga baki ɗaya zai ci zaɓen 2019.
Yana ikirarin ya ci ne aka hana shi.
To.
Akwai yadda yake ikirari.
Ba ka ganin kuma lokacin ba za a kwatanta, ba za a haɗa farin jinin Atiku da shugaba Muhammadu Buhari ba, amma za a iya haɗawa da Tinubu, kasancewar shi Tinubu daga kudu ne.
Abin da ya Buhari ai shi Tinubu.
To kana jin har yanzu farin jinin Buhari na nan zai kuma Bola Tinubu a arewa.
Zai shafi Tinubu.
To ai in ka cire shi ma Tinubu, shi ma mutum ne daban akan shi. An ce maka in dai ka tabbatar muna da Yarabawa, to mu ka bar mu da arewa, sai mu ai mai aikin mu kuma ana.
To na me sakonka na ƙarshe cikin minti 1 ga musamman ga matasa da?
To abun da nake so in faɗi shine cewa ya kamata mu tashi, kuma ya kamata mu farkan mu arewa ma. An bar mu a baya a harkar ilimi, a harkar ci gaba, a harkar komai. Domin shine cewa ina so matasan Najeriya su tashi su yi zaɓe, zaɓen da ba zubar da jini, babu ciwo wani ciwo, kuma babu shaye-shaye, kuma babu wani tozarta ko ka zagi dan wani ɗan takara. Kowa ɗan takarar shi ya je ya zaɓe shi. Ba za mu hana kowa zaɓen wanda yake so ba, amma ka tsaya ka yi tunani, kuma babu wani cin mutunci, domin mu ake tura mu yi cin mutunci. To ya kamata mu ma yanzu kowa ɗan takarar shi ya yabe shi ta harkar gwaninta, ba ta yadda za ka je ka zaɓi wani ba ko kuma wani. Kuma matasan Najeriya, ina so mu tashi da kanmu. Da yawa yanzu mun shiga wannan gwamnati. Zaɓen 2023 ina gaya maka za ka ga matasa yadda ba ka zato, har majalisar dattijai ko sanatoci. Akwai matasa suna nan daga Kaduna ta tsakiya, akwai su ko ina, akwai su a Kano, akwai su, muna nan da matasa kala-kala suna nan sun ci primaries kuma za su ci zaɓe. Kawai abin da nake so shine idan ranar zaɓe ta zo kar a zubar da jini. Ni zubar da jini ne babban tashi hankali na a rayuwana. In dai za a yi zaɓe zaman lafiya, to Allah ya ba mu mafi alkhairi.
To masha Allah, to muna godiya da wannan gudunmawa taka. Za mu dasa aya a nan sai kuma wani lokaci idan mun sake gaito ka.
To muna godiya. To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farko har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nan za mu naɗe tabarman shirin na wato satin ma baki ɗaya. Sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu da misalin wannan lokaci ƙarfe 7 na safiya za ku gan mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Fatan mun ilmantu mu kuma faɗakartu wani fannin mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau wato Aliyu Abdulbasir Rasko, wanda kuma ya yi takarar shugabancin A wato kujerar shugaban matasa na faɗin Najeriya na jam'iyyar APC mai mulki, kuma wanda ɗan gwagwarmayar siyasa ne da ya zaɓi siyasa a matsayin wato sana'ar da yake ganin za ta iya wato canza akalar ƙasa. To a madadin sauran ma'aikatan da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku a daidai wannan lokaci, da ƙarshe muke cewa mu kasance lafiya, da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya. Ma'assalam.